Fa a labarin da ɗumi sa, a halin yanzu za mu iya cewa wani sabon ci gaba ya ɓullo hukumar shirya fina-finai a faɗin jihar Kano ta Kannywood, inda gwamnatin jihar Kano ke shirya gwangwaje su da wani kabatin alkhairi, musamman masu fama da jinya a cikin masana'antar. A cikin wani rahoto wanda aka fitar, hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano, KACCIMA, ta bayyana cewa za ta sanya sunan waɗansu jaruman Kannywood, musamman masu fama da lalurar jinya, a cikin shirin inshorar lafiya na ma'aikatan jihar Kano. Wannan tana cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finan jihar Kano, Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar tallafin inshorar lafiya ta jihar Kano, KACCIMA, ta bayyana cewa za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar tace fina-finan jihar Kano domin inganta inshorar waɗansu daga cikin jarumai masu gabatar da sana'ar shirya fina-finai a faɗin jihar. Shugabar hukumar ta KACCIMA, Dr. Rahila Aliyu Muktar, ta bayyana cewa wannan sabon shiri zai inganta da kuma rage adadin kuɗaɗe masu yawa waɗanda waɗansu jarumai ke kashewa, musamman a cikin manyan cututtuka da jinya da suke fuskanta a cikin masana'antar. A cewar shugaban hukumar tace fina-finan jihar Kano, Malam Abba El-Mustapha, ya bayyana cewa wannan shiri yana nufin inganta walwala da kuma farfaɗo da ci gaban masu sana'ar fina-finai a faɗin jihar ta Kano. Babban dai abin tambayar a gare ka mai kallo, shin kana ganin wannan sabon mataki wanda hukumar tace fina-finai ta yi haɗin gwiwa da hukumar inganta inshorar lafiya a jihar Kano, shin wannan tsari zai taimaka gurin yadda ake yamaɗi da hotunan manyan jarumai, musamman a lokacin da suke fama da jinya? Ka bayyana ra'ayinka.